Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Abba, gaskiya abubuwan da matar da ta sirri suke ya fara yawa yanzu, har ta kai ta kai idan na fita unguwa kawai sai ta ringa tare tana nema na da masifa.
Nafisa, abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Shi aure ba abu ne ba na wasa. Ina so ki ɗauka cewa shi aure ibada ce. Daga ranar da kika sanya kafarki a gidan miji, to Ubangiji fa yana ta rubuta maki lada ne, sai dai in kin ɓata wannan ladar da kanki kuma. Wato ku mata abin da ke damun ku shine kishi. Abin da bai faru ba ma sai ku ɗauka ku kawo shi, sai ku ga e ya yiwun ai ya zama haka ɗin, wanda shaiɗan ne wannan, kururuwar shaiɗan ce. Ina so da Allah ki sauka daga cikin wannan tsarin. Aure ya kai ki, zama aure kike yi. Abin da nake so da ke, ki je da kyakkyawar zuciya, Allah zai dafa maki. Ki tafi da kyakkyawar aniya, Allah zai kiyaye ki, zai kare ki daga kowane irin sharri. Zuciyarki ɗaya, abin da nake so kenan, ba fitina ba. To yanzu fasa auren za a yi?
Abba, wallahi ba kishi ba ne. Yanzu saboda Allah yanzu haka zan tafi gidan nan kullum idan na zauna a ringa bina da munanan kalamai.
To abin da na gaya maki, ki sa farar aniya a zuciyarki. Ki tafi da duk abin da za ki tafi da shi, ya zama cewa zuciyarki ɗaya, Allah zai taimaka maki.
To Abba.
Amma abin da ya kamata a abu dan Allah ka gaya mishi, ya mata magana ta yara dan Allah.
Zan masa magana. Babu komai. Kin gane? Saboda haka duk Allah abin da nake so ki kwantar da hankalinki, kar ki tada hankalinki a cikin wannan. Kin gane ko? Zan masa magana. Ki dai bi abubuwan da na ce maki. Wannan shine. Wato shi yaro yaro ko da ɗan giwa ne. To ina ruwanta da sabita. Zainab,
Na'am.
maganganu marasa daɗi suna ta yawaita a kan Dr. Umar. Ba don komai ba sai don shi mutum ne wanda ya rayuwa a ƙasashen Turawa. Saboda haka wannan ya saka mana fargabar aurenki da shi. Ina da shakku ƙwarai da gaske. Bayan wannan, ya kasance kuma yana da mata mai azababben kishi na fitar hankali. To wannan abu yana ɗaga min hankali ƙwarai da gaske. Anya kuwa? Anya.
Kaka damu Abba. Don ba ni da wani zaɓi face abin da ka zaɓa min. Kasancewa ta mai biyayya a gare ka har ƙarshen rayuwata.
Allah ya maki albarka. Amma ki sani shi fa aure dama haka yake. Duk in dai magana ta aure ta taso sai an samu gutsuru tsoma, wani kini bibi, wani kucififi, dai ga sunan dai abubuwa haka za su ta zagayawa. To sai dai mutum ya toshe kunnensa, amma babu komai. Allah ya maki albarka.
Amin.
Na ji daɗin maganar da kika yi min. Tashi ki tafi ki je ki kwanta. Allah ya maki albarka. Na'am.
Wata 'yar shawara na zo da ita.
To.
To baba, duk da dai Anti Nafisa yayata ce, to ina ganin duk abin da zai cutar da ita to ya kamata a ce in zo in faɗe shi kuma in ba da shawara domin a yi amfani da ita. Baba, ina ganin cewar auren Anti Nafisa da Dr. Umar ya kamata a fasa shi.
Me ya dalilinka?
Baba, dalili na a nan shine kaga Dr. Umar a makaranta babu irin mutuntakarsa da bai zubar ba. Duk ba iya makaranta abin kaɗai ya tsaya ba, har iya gida da cikin unguwa kowa ya san irin lalacewa da labata rayuwarsa da ya yi. To yanzu baba, gidanmu gidan mutuntaka ne, gidan mutunci. Ya za a yi mu so a ce za mu haɗa zuri'anmu da zuri'a Dr. Umar? Ina ganin haƙuri da wannan auren shine mafi a'ala a tare da mu.
Ka yi ƙoƙari. Na ji wannan. To amma ni abin da yake bani mamaki, me yasa tun da can baka faɗa min wannan maganar ba sai yanzu? Da auren nan duka bai fi sati 2 ba a yi shi. Me kana so a ɗauke ni menene kenan? Waɗanda na tuttura mawa a waya duk na gayyato mutane, to kuma sai in tura masu in ce masu menene, sai ka gaya ma abin da zan rubuta musu ko? Saboda ni tawo basirar ta gare. Ka zo kana gaya ma wata magana, shine magana ka ko?
Shine.
To na ji, na gode, tashi ka tafi abinka. Ba kunya ba tsoro. Kai hayo shi kai karatun da zaka zo ka ce min idan ka ya buɗe ka fara karanta mutane ka san harkar duniya. Kai me ka sani a cikin duniya? Yin ka zo ka tsuguna nan wurin kai kana gaya wata magana. In an yi magana to kai ma mutum ne kenan ko? Nan gaba ma sai ka zo kana ce mai kenan mu kai zaka tsara mana ko mai ma ko? Wallahi ka ci sa'a. Da mahaifiyarka ce ta zo, da ta ga ɓace raina. Yaro ne kai baka san ni ba ne. Amma dai gaskiya abin ba daɗi. Amma ni kaga abin ni ta ɓangaren ka ne, ka gane ko? Kai na fi so ka danni zuciyarka. Kai babban mutum ne, kuma mai hankali ne kai.
Yanzu mutum nawa ne waɗanda suke ƙarƙashinka, kana iya iyawarka wajen yin adalci a gare su. Ka gani, ka ga jiya ka ga yau. Ni ba na son ka ɗauki wani abu ya dinga damunka. Wannan ba daidai ba ne ba. Kakan je gidan wasu ka yi sulhu. A nan ma zuwa ake ka yi sulhin nan. To kuma kai kanka alƙalin kanka ne, bai kamata a ce barakar da ke cikin gidanka na waje har ya gani da idanunsa. Wannan ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne Alhaji Ahmadu. Wato ni abin da yake bani mamaki, a ce wai har yanzu dududu ana auren nan bai wuce saura sati 2 ba, amma uwar gida masifa ta yau daban ta gobe daban, tun kike sarara. Wace rayuwa ce haka?
Ba wani abu ba ne ba, kishi ne. Kuma su a wurin su wannan shine ado, adon mace, kishi. Ba na so ka aje wannan a cikin zuciyarka. Abun bai daɗi ba ka.
Yanzu shikenan Alhaji Ahmadu, mace komai girmanta da zara an yi batun kishiya sai ta koma mai hankalin na goyi.
Yawwa, to kaga ka zo wurin da nake so. To tunda har ka gano haka, ai kai yanzu in ka sa wannan a zuciyarka yana damun ka, to kai ma ka zama irin masu hankalin sun kenan. Ai bai zama, bai kamata a ce ai haka ba.
Sauki.
Eh. Amma da ka bar wannan din, mu bar wannan magana yanzu.
Ka tafi da su can wurin ka.
Alhamdulillah, Nafisa, abin da nake so in gaya maki. Do Allah ki zama mai biyayya, ki zama mai ladabi, kuma ki zama mai kiyayewa na amana wajen mijinki da abokiyar zamanki. Ni dai na san kina da haƙuri, baki da tashin hankali, baki da fitina. To idan ko wannan abin ya biyo baya daga baya, to na san ba ɗabi'a ki bace, ba halina ba ne, ba halin mahaifiyarki bace, kuma ba halin gidanku ba ne ba. A'a, yanzu daga baya kika ɗauko kenan. Saboda haka da Allah, kar in ji kuma kar in gani. Ki tafi a yanda na san ki. Kin gane ko? Biyayya ita ce fa, ba wani abu ba. In kika kasance mai biyayya a wurin mijinki, kin gama da shi fa, kin gama da kowa nashi. Ki zan mai biyayya da ladabi ga dukkan abubuwan da ya shimfiɗa maki. In dai ba abin da ya kauce daga shari'a ba ne ba. To dukkan kuma musulmai ne. Saboda haka abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki kiyaye wannan. Idan kuma kika saba daga abubuwan da na faɗa maki, to ki fasan cewa abubuwan da nake faɗa maki cikin taushin magana, to za su fito kuma kausasa a kanki, ba masu daɗi zan gaya maki ba, wanda ba na fata hakan su faru. Saboda ka kiyaye.
Ka yi haƙuri Abba. Insha Allah haka ba zai sake kasancewa ba. Wallahi dama ita ke tsokana ta, ni ba na kula ta.
Ai ni abin da ba na so in ci kenan. Ita ke tsokana, a ake ke tsokana, ni ba shi nake so in ci ba. Ni abin da nake so a zauna lafiya. Idan har ana harare waɗannan abubuwan, to sai shaiɗan ya ta zungura. Amma an cire waɗannan abubuwan, to za a zauna lafiya. Kin fahimci abin da nake faɗa? Allah ya miki albarka, na gode. Na gode.
Menene amfanin irin wannan dabbacin da kike irin wannan? Eh? Ina amfanin ki je ki riƙa faɗa da matar da bata riga ma ta shigo cikin gidanki ba? Wani irin haukan kishi ne wannan? Shi kuma ma wai na ji menene hikimar yin faɗa da abin da ya fi ƙarfinka? Kishiya dai eh sai an yi, to menene hikimar yin faɗa da ita? Kin isa ki hana ne? Ye? To ki sani, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ke baki isa ki hana ta ba.
Cap, ai dama haka kuke. Da haka kuke cutar da mu.
Kuma ina so ki sani, kishiya zan aure miki ita. Kuma amma na yi miki alkawarin yin adalci a tsakaninku. Wasalan wa kitabi.
Yanzu Alhaji auren nan sai ka yi?
To Allah ya isa. Ubangiji Allah ya gaggauta saka ba.
Zainab.
Ubangiji Allah ya jarrabe ka da azababben talauci kamar yadda yake jarrabtan bayansa da shi. Ya sanya ka a cikin wanda suke neman kwandala a rana su rasa. Wallahi da a ce ga yi min kishiya, na rantsi da Allah daga ni har kai gwara mu dawwama a cikin talauci, Alhaji. Wallahi.
Ka ji wani jahilci ko? Ka ji irin daƙiƙanci da jahilcin naki ko?
Ba wani jahilci. Kai in an yi magana sai ka dinga cewa jahilci. Kai din wani ilimi ne da kai? Doktan ma sama ka samu.
To ke ma ki zunguro in a sama ake samun dakta. Kai, ƙarya kike wallahi.
Kabarin ta za ta zo. In dai nan gidan nan to nan kabarin ta ne. Sai na binne ta.
Hai, ungo. Kira min yayan nan naka. Kira shi maza.
Wai me yasa kake bani muhimmanci fiye da sauran 'yan matan gari?
To ai bambancin a bayyane yake. Of course you know. Ke ce yarinya ta farko da na fara haɗuwa da ita tun daga dawowata daga Turai. And there and then kika saci zuciyata.
Allah.
Ka same shi?
Bai tashi. Tana ringi.
Hello Umma.
Eh, hello? Ni ce. To.
Ni ba wacce ta gaya min wani abu. Me ya faru?
Dama abin da nake so in gaya maka, so nake ka zo, ina neman ka.
Ya salam, gashi kuma Hajiya mun yi wasu baƙin Larabawa daga ƙasar Maroko. Kuma duk kamfanin nan babu wanda zai iya magana da su da Larabci in ba ni ba. Zai wuya in samu lokaci. To.
To shikenan, kana gamawa ka taho. Yanzu eh, to shikenan. Allah ya kawo ka lafiya.
Allah kai mu, sai na zo Hajiya.
Ya na ga jikinka yayi sanyi.
Mahaifiyata ce ta kira ni ta ce tana son gani na, kin san kuma iyaye ba abun wasa ba ne.
Haka ne kuma gaskiya. To ya?
Mu je ka. Assalamu alaikum. Hajiya,
Wa ido na yake gani a nan?
ashe kina waje.
Ga na a waje kuwa. Ina nan ina ɗan shan iska ne. Cikin ya ɗau ɗumi.
Sannu.
Taɓɗija. Yanzu ina ka kenan? Ai wallahi ko a mafarki. A mafarki na aka ce na ka daina zuwa gidana. Gaskiya zan yi sadaka. Saboda ni na san wannan abun ba halinka ba ne. Na san ba halinka ba ne. Ko dai laifi ne maka ne?
Oh no, no. Abba. Hajiya, ai ba za ki min wani laifi ba. Sai dai ma in ce ko ni ne miki laifi and I'm sorry for whatever the inconveniences.
Ina ruwan bature. Ina ruwan mangwafa. Kai dai tunda Allah ya sa ka tafi makarantar nan. Shi kenan ka je ka ebo al'adu yanzu, dan Allah dan Annabi, yanzu wannan riga da ta kakkama maka jiki, ta dafe maka jiki, kuna. Ka zo kana saka shi a nan, to abin da zan gaya maka, doctor. Ka ji ko? Nan.
Ba a sa irin waɗannan kayan, ba al'adar mu bace.
Hajiya, waɗannan kayan ana sa su internationally, ba inda ba a sa su, duk ƙasashen duniya suna sa su. Na ga mu ne nan ba mu ɗauke su wasu kaya ba, amma Turawa, Larabawa, ba wanda ba sa.
A'a, to ai duk da haka mu a nan wajenmu ba irin wannan kayan ake sakawa ba. Babban riga ya kamata ka saka da 'yar sakwararka da jamfarka. Su ne al'adarmu na Hausawa. Duk inda ka shiga za a ce wannan Bahaushe ne. Kaga baka zubar da al'adu ba. Yawwa, don haka ka riƙe al'ada.
It's okay, tunda ba kya son a sa ɗin. Well, I can change to irin native.
Yawwa, haka nake so. Haka nake so, Allah ya maka albarka. Yawwa.
Ina ga tunda kina ɗan zama nan gurin kina hutawa, ina jin za a samu ƴar fulawa a sa a jikin nan gurin saboda
To ai wannan shine daidai. In aka saka fulawa sauro ne zai dame ni.
Kin san ko dan saboda relationship ɗin da ke tsakanin plant da human beings, animal, ya kamata kisa suna ba mu carbon dioxide, muna ba su oxygen, to ya kamata a ajiye miki kusa da ke saboda ki riƙa ɗan.
Oh, ba wani kulos. Don ka zama likita shikenan sai kuma a ta ɗawainiya da malaria? A ta faman magani? Kullum ina asibiti? A'a. Banni dai a haka dai shine daidai abina, ka ji ko? Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Kishinsu ne mata, kishinsu ne, kishinsu ne mata, kishinsu, kishinsu ne, kishinsu ne yake sa su asarar duniya mata, kishinsu ne yake sa su asarar lahira kwata. Allahu shi ya halatta a aura har huɗu mata. Ku daina ja da izinin lillahi, kun jiya mata. Ba nutsuwa gun mai gida sai yayyo da can mata. Abu miji faranta masa tilas ne a gun mata. Ke ja musu ƙasƙanta, ke sa su wulaƙanta, ke sa su su tozarta. Kishinsu yanzu wannan daidai ne, aikin shirme ne, akan titi aka ya dace kaɗan da aikinsu kan kishinsu, kishinsu, kishinsu. Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka.
Da jaruma kike magana. Idan kika fahimce ni, za mu rabu da ke a cikin salin hali. Idan kuma kika ƙi, wallahi tallahi zan saka ki a cikin tashin hankalin da sai kin tsalar aure a rayuwarki.
Wani sauti nake ji kamar ana yi min guɗa, taken da ke min nunin matsowar aurena. Ke kuma wace ce, kuma daga ina da kike yunƙurin hana sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
Ke dakata, dakata, dakata. Kar ki cuce ni, ki kashe min zuciya. Ki sani ni ce matar Dr. Umar, jaruma a barban tsoro. Da duk wanda yake son ya haɗa miji da ni, Ki janye ƙudurinki ki samu kwanciyar hankali kamar yadda Nafisa da iyayenta suka janye ƙudurinsu. Haka nake son ki. Haka nake son ki idan har kina son rayuwarki ki gama lafiya.
Ke bari ki ci in gaya miki. Suna ɗaya ba hali ɗaya ba ne. Kuma bari ki ci in gaya miki. Ni daban ce a cikin mata. Giza-giza nake mai baiwa duk wanda ya shiga ko mata tsoro. Kuma ki canza tunaninki. Kuma ina so ki gane shayin buzu daban yake da na soja wallahi.
Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
To mu zuba mu gani, shege kan fasa.
Kishinsu, kishinsu, kishinsu.
To mu zuba mu gani.
Rabu shi ya halatta maka mata don nutsuwarka.
Da Allah ya kawo min lemo.
Ya ce maka aure biyu don kar da ka yi saɓansa. Ya ce maka auri uku, ya ƙara mata huɗu. Duk wannan dama ce, ni'ima ce a gare ka, amma baka gode ba. In baka gode ba, baka ƙi gode azaba ba. Awar saki ba daidai ba, mai ba zai tsere ba, Allah ba zai ƙyale ba.
Ke ƙarya, wawuya dabba, wanda ba ta da ilimi mai bin mazan mutane. Ni kike bin mijina har gida? Na gaya miki.
Kika mare ni? An mare ki ɗin. Bari ki ji in gaya miki, ai faɗan da ka san da shi, shi kake shiryawa. Auda baki shirya ba ne? Kika zo kika tunkare ni, sai ta tar bakin kawai.
Ni kika mara?
An mare ki ɗin. Shi abin da za ki.
Ai ba harara zaki ba. Ba harara zaki ba, dawa. Kuma wallahi ki shaidawa iyayenki su sako alkafani a cikin kayanki da za a kawo ki da shi gidana, ma'ana kenan kabarinki. Domin kuwa da shi zan rufe ki bayan na sabauta ki. Wallahi kar ki ɗauka gidan miji za ki taho, gidan makabarta za ki taho.
Ƙarya kike wallahi, kuma shirin ki yayi kaɗan.
Kishinsu ne
Ke bari in gaya miki daga yau, daga yanzu ma ki fara lissafa kwanakin ki na doron duniya saboda ni zan zo gidan mijinki kuma in maye gurbin ki.
mata, kishinsu
Kuma a shafe tarihi ki a doron duniya.
kishinsu ne
Ai kuwa gidana zai zama makabartanki.
mata, kishinsu,
Kada na gaba.
Haba, ya wuce musulmai ke irin wannan furucin.
kishinsu ne, kishinsu ne yake sa su asarar duniya mata, kishinsu ne yake sa su asarar lahira kwata.
Sai ka ce ba musulmai ba? Kun ga yadda mutane suka taru suna kallon ku, ko ba ƴan musulmai ke irin wannan furucin ba kamata.
Allahu shi ya halatta a aura.
Ni ban san abin da ya sa mata kyawawa suke ƙoƙarin su mai da fuskar su ta zama wani dandali na turɓunewa ba. Ba ki ga fa yadda kika yi muni ba saboda Allah an kika ɗaura fuskar.
Na yi tsammanin ka shirya gidanka a matsayinka na jarumi wanda ya iya kalamai, ashe kuma ba haka ba ne.
What happens? Me faru?
Matarka ta tare ni a hanya ta kuma ci min mutunci.
What?
Ni kuma abin da ya ban mamaki na ga haka kake so kuma mu zauna tare kuma a gida ɗaya?
Don Allah don Annabi na bisa ki haƙuri. In fact, this is the second time da take ƙoƙarin duk sadda na fara neman aure sai ta ɓata mishi. But take my words, ina tabbatar miki daga yanzu haka ba ta ƙara ba. Na miki alƙawari ba za ki ƙara ganin wani abu na ɓacin rai ba daga gare ta. Ni I will take action.
Gaskiya to ni dai ka ja mata kunne.
I will definitely do that. Yes. I'm sorry for all the consequences. Give me a smile. Ko ke fa? Wallahi baki ga yadda kyanki ya dawo ba. Allah.
Ai kai dama ba ka rabo da zaulaya, dakta.
No. Look. Ba zolaya nake ba. Allah da gaske nake faɗa miki.
A'a, Tajuddin. Na sannu. Ka fito?
Wallahi na fito, Umma.
To. Ya aka yi?
Umma, dama akan wannan magana ya ci, Umma.
To.
Wallahi yaya Umma, bai kamata a ce ya mai da hankalinsa akan ɓangaren aure ba. Ya kamata a ce ya mai da hankalin shi akan ɓangaren wani abu, saboda gaba ɗaya wannan auren da tarko kan shi ba ƙaramar rigima tarko ba, saboda rigima ce wadda ba ta da ƙarshe wallahi, Umma.
A'a. To Tajo, ka san mutum da ya ɗauko ya tarko aurensa ya ce zai yi, ma ce ba zai yi aure ba? Ka san ba ka hana mutum yin aure ba. Sai da dalili. Tun da ba mu tambaye shi menene dalilin da ya sa ma ya ce yana son zai yi auren ba ko? Kaga kamata ya mu tambaye shi tukunna. Duk da yau kwana wajen 4 ni ban gan shi ba. Na kira shi a waya ma ban same shi ba. Yanzu ma na ɗauko kuɗi akan a siyo kati a kira, tun da dai zan fita za ka yi ina ce ko?
Eh, fita zan yi yanzu.
To sai ka siyo kati, sai ka kira shi, ka ce ina son ganin shi. Ka ji?
To amma.
Ya zo mu tambaye shi me hujjarsa.
Ka sani fa na sadaukar da kaina ne saboda tarayyar da ke tsakanina da kai. Idan ku har za ka ƙara aure, sai dai na maye gurbin matar da za ka ƙara aura. Saboda kana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa wajen ɓata tarbiyyata.
Look here, Suraya, please don't give me that crap. Okay? Duk abin da ya faru tsakanina da ke wani abu ne na daban, fahimta ce tsakanin ni da ke. Na ruki da magana wacce zan aura. Za ki force ina dole sai na aure ki? Hello, Taju.
Hello?
Ya kai?
Ya barka dai. A lafiya ƙalau. Dama Umma ce ta ce in kira ka. Wai tana son ganin ka, ta kwana biyu baka zo ba.
Okay. Tana wurin kenan. To, ka gaya mata zan, sorry, ina zan zo, ina zuwa, ina dan wani meeting ne. Yes, I will be there as soon as I'm done here. Okay?
Okay. Yawwa. Na gode, sai ka zo.
To kuma ina za ka je baka bani ansan magana da muke da kai yanzu ba?
Ki bar wannan magana, za mu yi ta daga baya. Ke kenan kullum ke makan maganan wacce yarinyar da bata shigo gidanki ba, kin bi ta har waje kina bala'i da ita. Ki mai da kanki karya, jama'a a zo ai tazin ɗanki, eh?
Karya baka ce.
Of course. Me za a ɗauke ki? Kin bi matar da bata shigo gidanki ba, kin je kina faɗa da ita a matsayin me? A kanki aka fara sauke ayar kishi?
Yanzu saboda Allah Alhaji, za ka ba wa macen da take waje muhimmanci a kaina da nake gidanka? Hey, lalle sihirinsu ya yi tasiri a kanka.
Ah, shi kenan, ƙaryar banza, ƙaryar wofi, sihiri, sihiri, sihiri.
Kai bari ki jin ga miki, wallahi matar aure ba ta da sirri, ba ta da sihirin da ya wuce ladabi da biyayya ga mijinta. In kika yi haka kin gama da duk wani boka ko malam. In ji na gaya miki.
A nan aka ƙare. An ce maka sihirin ƙarya ne? Sihirin da ya ci annabawa? Eh?
A manyan gari, manyan gari, to ya kai. To ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Ina magana. Kana magana he gani nan zuwa. Ina za ka kuma? Ina za ka je?
To ki hana ni. Wallahi kuma ina gaya miki, idan kika sake na sake jin kin fita gidan nan da sunan kin je kin samu Nafisa, wallahi za ki ji kalamu abin da zan fesa miki.
Da wallahi tallahi sai dai ka rabu da ita. In dai har ba ka son haka to ka rabu da ita, ba kai ba ita. Ka samu kwanciyar hankali.
Bakin ciki nan yayi sai samu guri zauna. Dan kwara jiki na wuce.
Ba lalle wannan tsohon. Zan yi maganin ka.
Kishinsu ne, kishinsu mata, kishinsu ne, kishinsu, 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 kishinsu ne, kishinsu, kishinsu mata, kishinsu, kishinsu, kishinsu ne, kishinsu, kishinsu ne yake sa su asara. Kishin duniya mata, kishinsu yake sa su asara. Lahira kwata, Allah shi ya halatta a aura har huɗu mata. Ku daina ja da izinin lillahi, kun jiya mata. Ba ni zuwa gun mai gida sai yayyo ga can mata abinci faranta masu tilas a gun mata. Kishinsu ke ja musu ƙasƙanta. Kishinsu ke sa su wulaƙanta. Kishinsu ke sa su su tozarta. Kishinsu, kishinsu, yanzu wannan daidai ne. Aikin shirme a kan titi haka ya dace kaɗan da aikin su kan kishin su, kishin su, kishin su, kishin su, kishin su, kishin su, kishin su.